Eh.
Wani ɗan lokaci ko kuma wani lokaci ana cire shi a mai da shi aljanna.
Na.
Shi kuma amma munafiki, tunda wannan munafiki a musulmi yake.
Eh, cikin musulmi ne.
Yawa, cikin musulmi yake, ba kafiri ba ne.
Na.
So kamar munafiki shi ko a na gaban wani abin da yake samu na
Na me?
Na aminta, irin daga baya a cire shi daga wuta a kai shi aljanna, yana samun wani alfarma ko shi?
Shi munafiki kenan?
Eh, tunda an ce wuta ta ta kafiri zafi.
Na'am. To munafikin da Allah yake nufi ya bambanta da mu wanda muke nufi na mutane, domin duk wanda ya je ya faɗin maka sirrinka wani wuri ya zo ya noke, sai ka ce mai munafiki. To ba irin wannan munafikin ake nufi ba, wannan wani laifi ne na daban yayi. Amma munafikin da ake nufi wanda ya ɓoye kafircin shi, baya son addini, baya son imani, baya son Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma an fi ƙarfin shi ba yadda ya iya. A Madina aka same su, a Makka babu munafikai, tsantsan imaninsu suke bayyanawa kawai, faɗa suke da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gudu ya tafi Madina sai ya zama shugaba. Mutanen Madina ya suka ga wannan bakon ya zama musu shugaba yadda suka iya. Wanda suka karɓe shi da zuciya su ne Ansar, suka karɓe shi suka taimake shi. Wanda ba su yarda da shi ba sai suka ɓoye munafincinsu, suka riƙa yi mashi zagon ƙasa don su raunana da'awar. To irin waɗannan munafukan ana samun su har yau, wanda mun ji wani sahabi ya ce a da a ɓoye suke, amma a yau ba bayyana abin su suke, don ba wanda ya isa ya ce musu komai. Yanzu akwai yancin addini, akwai yancin faɗin ra'ayi. To irin waɗannan munafukan su ne wanda suke kufurul akbar, abin nan nifaqul akbar, wato munafinci babba. To su ake nufi. Su hukuncinsu shine innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Su ranar alkiyama a ƙasa suke ma kafirai a kansu suke, wato su gwale-gwalensu ya mafi na kafiri tsanani. Su babu wani maganan fitar da su daga aljanna a kai su daga wuta a kai su aljanna, dawwama suke a ciki tare da kafirai, domin wani irin salon kafirci ne na wayau, na masu wayau. Su kafirai ne, amma sai suka ce dan kar a zo a yaƙe mu, a ƙwace dukiyarmu, a sa matanmu da 'ya'yanmu su zama bayi, mun ga mutumin nan na da ƙarfi, bari mu biye mu shi kawai. Amma su ma kafirai ne, amma wai su masu wayo ne nan, sai suka bi shi a haka suna mai zagon ƙasa. To haka wanda yake cikin musulmi yau, an haife shi musulmi, bai san wani addini ba sai shi, bari ya ci gaba da yanzu ya ce ya canza addini, wani sabon magana ne, amma dai wannan addinin dai kawai dai a dai sha'ani dai, bai gama sallama ba, kawai dai bi yake koya. To duka irinsu ɗaya da waɗancan. To su a ƙasan wuta ake ajiye su ranar alkiyama. Don haka ba maganar rahama tare da su sam, ba maganar fitar da su daga wannan hali da suke ciki a kai su aljanna. Su har abada ba su shiga aljanna ba. Allah ya tsare mu da munafinci. Allah ya tsare mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Akan makalla, kamar yadda Allah ya bayyana ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu munafukai haka ya san su, kamar da nasu Qur'ani ya bayyana mana su a kuma.
Na.
Allah ya bayyana ma manzo Allah kafirai a lokacin shi ya san su munafukai, su ya san su.
Eh, ya san su da sunayensu. Ai suratul Baqara da ta Tauba da ta sauka duk ta tattauna mishi su, sannan sai aka zo aka gaya mishi sunan shi yasa ko basmala ba a mata, saboda an Allah saukar da ita cikin fushi kamar yadda malamai suke bayani. Dukkan ya tattauna maganar munafikan da suke kewaye da Annabi sallallahu alaihi, sai aka sanar da shi sunayensu, sai ya ɓoye ya ƙi gaya ma kowa don maslaha. Sai dai ya ware wani daga cikin sahabin shi, abokin sirrin shi, ya gaya mashi sunayensu ɗaya bayan ɗaya. Har sahabai bayan rasuwan Annabi sallallahu suna kula, duk wanda bai je, wane ne wannan sahabi? Huzaifata bil Yaman ko? In bai je janazan mutum ba, sai su yi tunanin lallai wannan ƙila yana cikinsu, shi yasa Huzaifa bai je janazan shi ba. Sai da Umar har ya zo ya same shi a sirrance, ce dan Allah ka gaya mani, ina cikinsu wanda Annabi sallama ya faɗe su, dan Allah ka gaya. Ya ce a'a.
Baka cikinsu, ya za a yi ka zama cikinsu? Sai sanarwa ya ce duk wanda ya ƙara tambaya na ba zan gaya mishi ba, kada wanda ya ƙara tambaya na, domin sirri annabi ya bar mini, a sirrin za su tafi. Bai gaya ma kowa ba, don haka ba a san su ba sai wanda nassoshi suka faɗa, wanda aka iya gane su da wanda suka bayyana kansu da kansu, irin wanda yake cewa da in raja na ilal Madina la yukhrijanna la azu minha la azal, da su Abdullahi dan Saba'i wanda suka yi a aikace aka gani, da irin su Ka'ab bin Ashraf, da irin waɗannan wanda sun yi aiki an gani, nassi hadisi ya riƙe aikin da suka yi, to su ne kawai aka sani, amma sauran ba a san su ba. Haka nan al'amarin ya tsaya akan ba a san su ba. Wannan hikima ce ta Allah kawai aka bashi, amma shi annabi sallallahu alaihi ya san su, an sanar da shi su, ya san su. Annabi sallallahu alaihi shine a'badun nas, ya fi kowa bauta, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa haɗuwa da jarabawa, amma ya haƙuri har ya kai matsayin da ya kai. Allah ya ƙara mishi salati da ɗaukaka. Insha Allah, saboda lokaci, to malam daga kuma sai mu tsaya insha Allah.
Na'am, tunda ya inganta a nassi akan musulmi, musamman maɓannata ranar kiyama, ko waɗanda za a sa aljanna, sorry, za a sa a wuta, daga baya kuma a yassare musu su fita su shiga kuma aljanna.
Na. Na. Na.
To wannan lokacin da za a kawo wannan mutuwa a yanka ta ɗin nan, ma'ana lokacin an riga an ɗanɗana musu su azabar su, an fitar da su, an bar asalin waɗanda za su dawwama ne kawai a wuta.
Na.
Ɗaya kenan daga cikin tambayoyi.
A ban fahimci wannan gaban ba da kyau.
Na'am.
Lokacin da aka kawo mutuwar a yanka, suwa kake nufi an gama ɗanɗana musu azaba?
Na'am. Ina nufin tunda ya tabbata akwai musulmai waɗanda za su iya ɗanɗana azabar wuta saboda sabon da suka aikata gabaninsu.
Eh. Na'am. Bayan sun shiga sai a fitar da su a sa su a can, a sa su a aljanna.
Yawwa, yawwa.
Da wanda suke a Araf, tudun Araf, wanda su ma daga baya za a gafarta musu su ma su shiga.
Na'am, na'am.
Su ba a sa su wuta ba, ba a sa su aljanna ba, amma sukan waiga su kalli nan, a tilasta su su kalli azaba, hankalinsu ya tashi ko za a zuba su can.
Na'am, na'am. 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 Na'am.
A kuma juyo da su su kalli aljanna, su ga yadda ake jin daɗi, har suna roƙon abin nan a hana su.
Na'am.
Daga baya a yafe musu su abin nan. Na fahimta cewa su an riga an gama ɗanɗana musu azaban ne aka yi wannan da sauransu.
Na'am. Yawwa, na'am.
Na'am. Sai wacce ce ta?
Na'am, ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar shekaran jiya da jiya ka mana karatu, musamman shekaran jiya ka taɓa akan misalin Muslim Brotherhood da ake kira Al-Ikhwan, irin zafin kan nan nasu da sauransu, har littattafan tarihi ya yi nuni da cewa misali a ƙasashe irin Misra da sauransu, wanda mun sani ma a wannan ƙasar Algeria misali, sanda aka yi zaɓe suka ci zaɓe, aka turo Abdulrahman Bouteflika ya zo, aka rusa su, aka kashe na kashewa, aka karɓe mulki, kuma ana kan gallaza musu ba a fasa ba.
Na'am. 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 Mm. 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 Mm.
Wanda kuma tarihi again ya yi nuni da cewa a ƙasar Misra misali akwai lokacin da ma aka sa a dokan ƙasa wanda in har kana da ma dangantaka da wanda yake da misali kusanci da addini da sauransu, ko a ɗan sanda na ƙasar misali ko soja da sauransu, ba za a ɗauke ka aiki ba, dangantaka kawai kake da su.
Mm. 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 Mm.
To banda kuma irin kisa da aka yi musu da sauransu.
Mm.
So da kuma misali wanda muke da shi yanzu, dubiya da lokacin da muke ciki yanzu, lokaci ne da zaka ga duk kafar watsa labaru da ka buɗe zaka ji ana
Mm. Mm.
wa'azi da sauransu, wannan na zagin wannan, wannan na ɓacin wancan da sauransu,
Mm.
wadda har ya kai misali wasu daga cikin shugabanni zaka ga wa'azi suke yi of course, amma kuma zaka ga kuma suna misali tunzura gwamnati, wanda ina ji a karatun ka na fahimta ba a ma gwamnati, ba a fito na fito da gwamnati saboda gudun kar a zo kuma a zo ana misali
Mm. Mm. Mm.
yi a tunzura ta ɗin kar ya jawo kuma wani yawa illa mafi girma.
A shiga cikin illa mafi girma. Mm.
To ina so dai misali malam ya ja hankalinmu misali Mu masu sauraron irin waɗannan wa'azin, tunda akwai gama garin mutane waɗanda duk abin da suka saurara, in dai malami ne ya faɗi shi, ko gaskiya ne ko son ransa ne misali ya faɗa, sai kaga mutane suna ɗaukan shi suna tafiya da shi. Kuma tsakani da Allah akwai da yawa a cikin su kurakurai ne, yana jawo gwamnati ya yi bore abin nan ya fito akan mutane, ya mutane ba mutunci. Zan ba da misali akan abin da ya faru a wani jiha, misali a jihar Adamawa 1999 da aka yi zaɓe, aka zaɓe Atiku Abubakar, aka zo kuma daga baya aka zo aka mai da shi mataimakin shugaban ƙasa. Wannan mataimakinsa wanda ya zama Kirista, mutane tsakani da Allah sun nuna masa adawa wanda yake a bayyane, wanda shi kuma ya yi amfani da wannan shekarun da ya yi mulki shekara 8 ya gallaza ma musulmi duk inda yake.
In na fahimci bayanin, wato tambayin da ya yi farko na waɗannan mutanen wuta ko musulmi da ya shiga wuta ya fita, shi wannan kaga an riga duk an gama wannan, shine abin da yake lazamtawa lazumin magana.
Yawa. Na'am.
An gama daidaita kowa a gidan shi yanzu.
Na'am, na'am.
Tunda an gama daidaita kowa a gidan shi, bari a yanka mutuwa, kowa ya san kuma nan ne zai dawwama ba fita.
Na'am.
Kowa ya shiga ya samu nashi. To wannan lazumin abin da yake nuna mana kenan, an gama wahalar da musulmin da ya yi aikin shiga wuta, ya shiga, an fitar da shi, an koma da shi aljanna. Wannan kenan. Amma wannan bayanin na biyu da ka ɗauko yana da tsawo, sai dai kawai mu taƙaita da kalma kaɗan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu mafita game da dukkanin abubuwan da suke faruwa ba. Sai dai in ba mu koma mun duba ba, ka duba cikin Kitabul Fitan ko na cikin Bukhari da Muslim, duk zaka ga hadisai da yawa na fitintunu da za su faru. Annabi su ya ba mu labari kuma ya ba mu shawara yadda za mu yi. A taƙaice ya faɗi yadda shugabanni za su zamo, da yadda za a zalunce mu, da yadda za a yi komai. Sai wasu sahabbai suka harzuka suka ce, afala nunabizahum bisuyuf, ba za mu ɗauki makami mu fuskance su ba? Sai Annabi sallallahu ya ce la, ya hana su, ma aqamu fikum as-sala, matukan suna tsayar da sallah cikin ku kada ku yaƙe su. Wannan ruwaya. Wata ruwayan ta daban, illa an tarau kufran bawahan, sai in kun ga kafirci bayyane wanda yake babu wani kai komo. To shi ma malamai suka ce in an gani suwa za su yi? Ahlul halli wal aqd, masu iko, masu mulki, masu faɗi a ji a ƙasa. A addinin musulunci bai taɓa kallafa ma rai abin da bai bata ba. Ni da kai da ɗaiɗaikun mutane ba za a tambaye mu me yasa shugaba ya yi kaza ba, ba za a tambaye mu wannan ba, saboda mu ba mu ne masu ƙarfi a kan shi ba. Amma waɗanda suke masu iko a kan shi, to su ne za a tambaye su. Amma irin yau an ce a'a, dukkaninmu kowa da kowa da ka sani, kowa da kowa yana da haƙƙi da alhakin naɗa shugaba. Shi yasa wannan tunanin ya saba ma nassoshi da tunanin musulunci tun asali. To mu abin da kullum muke cewa, mu koma kan hadisan Annabi sallama, ya ce fasbiru fasbiru, ku yi ta haƙuri, ku yi ta haƙuri, hatta talquni alal hawd, har ranar alkiyama ku zo ku haɗu da ni a bakin tafki. Dukkan abin da kuka gani wurin shugaban ku, ku yi ta haƙuri. In za a yi nasiha, Annabi san ya yi umarni fuska da fuska, je ka mishi nasiha a sirrance, kada ka yi a bainar jama'a, kamar yadda ya ce. In ya ce wa in akaza malak, a wata ruwaya, ko ya ƙwace ma kuɗinka, wa daraba zahara, ya maka bulala a baya, Annabi san ya ce kai haƙuri har ku haɗu da ni a bakin tafki. To wannan shine shiryan Annabi sallama akan abubuwan da shugabanni suke yi. Amma mutum ya zo ya ce zai buɗe, kamar da kai shimfiɗa da maganan wannan ƙungiya ta Muslim Brotherhood ko yan Ikhwan, su ta buɗe wannan matsala na shugabanni da shi za a gina al'umma akan ku taho a ƙwato haƙƙi. Ai kaga wasu a arewa sun gwada wannan, mun ga abin da ya bujiro. Don haka malamai tuntuni sun gama ba mu shawara. Imamun Nawawi yau shekara 900, amma da ya zo waɗannan hadisan a sharhin Muslim haka ya gaya mana cewa haƙuri za a yi, domin in aka ce za a tashi, fitinar da za ta biyo baya ta fi wacce ake ciki. Shekara 900 kuma abin da ya faɗa shi ya faru. Ibn Hajar Asqalani da ya zo sharhin Bukhari, shi ma kwatankwacin wannan shekaru 800 baya da ya suka wuce ya tafi, shi ma abin da ya faɗa mana kenan. Dukkaninsu na